Ya ce wa yusannu du'a lil muslimina bima fihi salahu dinihim wa dunyahum. An sunnanta yin addu'a ga musulmi cikin abin da yake gyaran addinin su da duniyar su, maslaha ta addinin su da duniyar su. Ma'ana ana so wurin huɗuba a wa musulmi addu'a game da addinin su da duniyar su, ba wai lahira ɗaya ba, a'a, da duniyar su da lahirar su, domin akwai lokacin da ake buƙatar ita ma duniyar ta gyaru, kar ka faɗa cikin fitina. Don daga nan ne ake samun mutum ya faɗa shirka ko ya faɗa bid'a. Duk wata fitina da zaka samu ka samu kanka wuta, a ina ake samun ta? A nan duniya. Shi yasa annabi ya koyar da mu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana. Ma'ana in duniyar ta yi kyau, lahira ta yi kyau, shikenan an tsira. Don haka dai mala ya ce wato an sunnanta yin addu'a ga musulmai ga abin da yake gyara ne ga addinin su da duniyar su, ma addu'a ila wulati umuril muslimina, tare da yin addu'a ga jagorori na al'ummomin musulmai, bi salahi da gyara, wa tawfiqi da neman muwafaqa gare su, cewa Allah shi musu muwafaqa da daidai. Dangane da wannan magana da malam yayi, to amma mu jira mu ga dalilin da malam zai kawo. Me hujjar malam da yake cewa sunna ce yi wa musulmi addu'a ta harkar duniyar su da lahirar su, kuma sunna ce yi ma shugabanni addu'a game da gyaruwar su da cewa Allah shi musu muwafaqa? Li'annahu sallallahu alaihi wa sallam kana idza khataba yawmal jumu'a, domin manzon Allah ya kasance idan yana huɗuba ranar Juma'a, da'a, manzon Allah zai yi addu'a, wa ashara bi usbihi wa ammana nas, manzon Allah zai yi ishara da horce ne, mutane suna cewa amin. To kun ga nan nassin hadisin ya faɗa muku cewa za a yi masu wane da wane addu'a. To yi ma shugabanni addu'a ranar Juma'a wurin huɗuba illa ce mansusa ko illa ce mustanbada? Illa ce mustanbada. Kuna fahimta? Abin da yasa nace muku illa ce mustanbada, yi ma shugabanni addu'a, Allah ya gyara su, Allah ya yi musu kaza, Allah ya sa su gane gaskiya, Allah ya sa su shiriya, haka an kaso. Kuna fahimta? Amma da sharaɗi su shugabannin ya zama ba zalunta ka sun kai ba. Ya kamata ku fahimci wannan. Ma'ana abin da nika son in ce muku, ya halatta, dalilin da ya halatta yi ma shugaba addu'a ta alkhairi shi ya halatta yi mai addu'a ta sharri, sawa'an bi sawa'i. Wani na iya cewa to ina dalili? Dalilai sun hiso shurin masaki. Abin da ya kamata ku lura, annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa muna cikin hadisai ingantacci, ya ce abin da ya sa nika son kan mu wuce nan sai mun yi ni, sai mun tsaya mun yi bayani. Saboda wani zai ce ai an saba manhajin Ahlus sunna in an kawo shugaba mugunya addu'a. Sai a ce yanzu da awata kai, in dai ba dan dariƙa kake ba, kawo hadisi. Saboda kai Ahlus sunna wal jama'a akwai abin da kai ma birki in ba hadisi ba. To karanto hadisi mu ji inda manzo Allah ya ce ba a wa shugaba mugunyar addu'a. Zai ce ma ai Imamu wani ya ce inda ina da addu'a da zan yi kwara guda a karɓa da nawa shugaba. Sai a ce karimci na nashi, kai ma in kana so yi haka na, amma dai ba manzo Allah ya ce haka na ba. Ai alama ce ta dan bid'a mutum yana wa shugabanni mugunyar addu'a. Har yanzu baka ce komi ba, kawo hadisi in ka isa. Kuna fahimtar maganar? A'a, shugaba in yayi abin da ya dace to za a yi mai addu'a ta alkhairi, in yayi abin da bai dace ba, ya zalunci mutane, kuma za a yi mai addu'a ta sharri. Cikin hadisi sahihi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku abin alkhairi ku mai mukafa'a, wato ku saka mai. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'ula, wato in ba ku samu abin da za ku yi mai mukafa'a ba, ku yi addu'a gare shi hatta tarawna annakum qad kafa'tumuhu, ku yi mai addu'a sai kun ga cewa lalle kun saka mai. Abinda wannan hadisi ka ishara, misali a ce gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ko ciyaman na local government ya kawo muku ruwan sha, ya gyara muku asibiti, ya yi muku tsaye an samu tsaro, manzon Allah ka ba ku umarni, ba wai ra'ayinku ba, ku yi mai mukafa'a. In ba ku da abin da za ku yi mukafa'a, ku yi mai addu'a, ku yi ta soha mai addu'a har sai kun tabbatar da cewa ku yi mai mukafa'a ga abin da ya muku. Amma yanzu gwamnan jiha na zo ya roshe gidanka, ka faɗa min duk duniya wanda zai cewa kai mai addu'a alkhairi. Gwamnan jiha na zo ya roshe masallacinku, shugaban ƙasa na ya zo ya muku kaza. Shi yasa Allah ya buɗe ƙofa. Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Allah bai son bayyana mummunar magana sai ga wanda an ka zalunta. To ya fassara ayat take? Wannan iya cewa kar ta zama fassarar gatari, fassara sai an ka samu sahabban manzon Allah sun fassara ayat. Abdullahi dan Abbas malami na ko ba malami ba?
Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasar Hausa, ku fara da tafsirul Qur'an al-Azim na babban malami Abul Fida Ismail ibn Kasir, ya kawo fasara Abdullahi dan Abbasin, ya karanta wannan aya, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima. Yace Abdullahi dan Abbasin ya fassara cewa mubahul liman zulima an yada uwa ala man zalamahu, ya halatta ga wanda an ka zalunta shi mugunyar addu'a ga wanda ya zalunce shi, wa in sabara fa huwa khairul la, in yayi hankuri shi ya zama alkhairi gare shi. Irin wannan fassara da Ibnu Kasirin ya kawo, ita Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. Shi ma ya ce Abdullahi dan Abbasin ya karanta wannan aya cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima, ya ce mubahul liman zulima an yad'u ala man zalamahu wa in sabara fa huwa khairul la. Don haka dai ya halatta a wa shugaba addu'a mugunya in yayi zalunci. Kuma in ba ku manta ba, cikin wani bakan damin hadisi da nika yawan maimaita muku, manzo Allah ya faɗi in shugaba na son a yi mai addu'a alkhairi, shi wa mutane alkhairi. In ba haka ba, ɗabi'a ta ɗan adam kwas zalunce shi sai ya mai mugunyar addu'a. Ina manzo Allah ya faɗi haka? Hadisin da zaɓaɓɓi a cikin shugabanninku waɗanda kuna son abinku suna son. Haka muke da waɗanga. Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna addu'a ta alkhairi gare su, suna addu'a ta alkhairi. Duk shugaban da ka son a yi mai addu'a alkhairi, shi kyautata wa mutane. Akwai mai yi ma alkhairi ka ƙi mai addu'a? Sai manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum, masharranta a cikin shugabanninku, allazina tubghinunahum wa yubghinunakum, waɗanda kuna kin su suna kin ku. Mi ka sa ka ki shugaba? Shine ya zalunce ka. Kana gani ga dukiyar ku na a ɗora wasa so da ita, yan ta'adda su zo suna kashe ku, kullum ana yi muku ƙarya. Wannan dole ka ji baka son shugaba. Amma shugaba shi ma alkhairi, ka faɗa min duk duniya wanda zai sa ka ƙi shi. Shi na manzon Allah ya ce wa shiraru a'immatukum alladhina tubghilunahum wa yubghilunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su suna la'anta ku. Ba umurni na manzon Allah ya basuwa ba, a annabi yana ba da labari na wannan alamun min alamin nubuwa. Manzon Allah na ba da labarin abin da wannan abin da ke faruwa kenan. In kana son a yi ma addu'a alkhairi, yi ma mutane alkhairi. Shi yasa manzon Allah da kai ne ya fara da addu'a, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, ya Allah, duk wanda ka jidinta ma al'amarin al'ummata na wani abu, kun ga shay'an sai ta zo ni kira, ko wani irin abu ka jidinta mutum na shugabanci, fa shaqqa alaihim, ya tsananta gare su, ya zalunce su, ya jefa su cikin matsala. Annabi ya ce fa shuqqa alaihi, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya yi mugunya addu'a ko bai yi ba? Sai kuma manzon Allah ya ce ya Allah, duk wanda ka jibinta ma al'amarin al'ummata ya sauƙaƙa gare su, ya Allah ka sauƙaƙa gare shi. Ashe ni ke sa wa shugaban addu'a alkhairi shine ya kyautata ma mutane. Ina fatar kun fahimta. Yanzu wagga gaba ta hito ko bata hito ba? Don haka da yin addu'a ga shugabanni na musulmi na gyaruwa gare su. Kuna fahimta? Wani zai ce ai ga Saudiya nan kullun sai tawa shugabannin ta addu'a. Sai mu ce don tsakaninka da Allah kana kwamfiya da ɗin shugabanninmu da na Saudiya? Mu har yanzu shugabanninmu ba wai ma ba su tsaya ma ga satar dukiyanmu ba, a'a, abin ya kai har al'amarin addinin ma ƙoƙarin aka yi a gaba ya gare shi. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya kawo mana sauƙi. Abu na ƙarshe shine abin da kun ka saba, addu'o'i. Ku yi ta addu'a ga talakawa arewacin Najeriya, Allah shi muna mahita. Yanzu dai ka san ba sai an faɗa ma talaka arewacin Najeriya cewa ana cikin matsala ba, shi da kai ne ya san bala'i ya kai bala'i, kuma babu maganin wannan bala'i sai an yi addu'a a yi aiki tare suka tahiya. A yi addu'a a roƙi Allah, kuma a sai hitila kwai. Musanna ya ta ishara, ina nufin bindiga, wallahi ka sai bindiga. Yanzu duk mai hankali arewacin Najeriya ya san wallahi duk abin da aka faɗi ya san ƙarya ta. Gwamnatin tarayya ta wa mutane ƙarya, gwamnatin jiha ta zo ta wa mutane ƙarya. Abin da ya faru jihar Sokoto kwanan baya na motoci da an kaso, muna yaba, muna roƙon Allah ya sa a yi aiki da su. Abin da an kai, an yi abin da ya dace, amma kusan inda matsala take, za a ba da motocin a yi aiki ko ba za a ba suwa ba? Gwamnoni nawa sun kaso motoci an haka su an ka aje? Kun yi ta gani ko ba ku ta gani ba? Sannan wallahi wannan matsala dole mu tashi tsaye, mazanmu da matanmu da sarakunanmu da 'yan siyasanmu, a haɗu wuri guda. Ba maganar jam'iyya ta ba, tsakaninku da Allah, yanzu da jam'iyyar gwamnati da 'yan adawa duk sun kawo mutane. Yanzu duk wutar da muka buɗa ma jam'iyyar gwamnati, muna cewa Bola Tinubu bai yi abin da ya dace ba, gwamnoni ba su yi abin da, to su 'yan adawa sun yi abin da ya dace. Shi yasa nace muku dukkan wajata, illa dai kawai kadiba mai dama dama. Abin da ya samu ka son a kauda wani azzalumi, ko da wanda zai tahowa azzalumi na, yanzu kwatanta azzalumin da annan yana zalunci da azzalumin da aka sa ran ya taho, kamar kana kwatanta haƙiƙa na da zato. Ina fata ka fahimta. Don haka azzalumin da a sama a kare shi. Wato saƙo na abin da yake cewa ku yi duk yadda za a yi a ga cewa Bola Tinubu bai kai 12 na rana barar zafi. Wannan shi yasa babu wani laɓe laɓe, babu wani abu. A Bola Tinubu ya zama kawai suna ne sori. In dai mutanen arewa sun ka sake zaɓen Bola Tinubu, Akwai buƙatar Murtala Asada ya sake dawowa ya yi magana cewa jiha kaza tana cikin matsala? A'a, sai a ce jiki magayi. Yanzu dai kai ka san mutumin gabacin Sakkwato ya ɗau ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a yi mai kabbarori guda huɗu. Mutumin Zamfara ya ɗauki ƙuri'a ya jefa ma Bola Tinubu, wannan mutumin ya kamata a tuhumi hankali ne. Kuna fahimta? Ku yi batun maganin masu rabon Indomi da mallamai da za a ɗauko muku ga mallami da ko baki, mu ba mu ga bambanci ba, sai a ce lalle babu bambanci, amma cikin aljihunka. Saboda wallahi duk mai imani arewacin Najeriya ya san abin da ka gudana. Ko babu komi, akwai buƙata a ce an samu canjin gwamnati, kuma Allah zai taimake mu, insha Allah za a samu sauyin gwamnati. Amma abin da muka roƙo, Allah ya sa su gyara. Na faɗa muku, ɗan siyasa bai jin ko wani sako in ba faɗuwa zaɓe ba. In yanzu Allah ya baka dama ka haɗu da Ahmad Ali, ga ka gashi kun ka gaisa, daga ce mai ranka daɗe, a ji tsoron Allah a kula mutanen Sabon Birni, ka ce mai ranka daɗe, ko 12 ba haka yanar zaɓe, sai ka ji gaba da ya faɗi ras. Kuna fahimta? Amma to kana ce musu su ji Allah sun ka sani, labarin Allah suka ji, ba su ko san shi ba. Mahi yawan 'yan siyasa haka suke. To don haka abin da nika cewa, ya Allah, muna roƙonka, duk mai son arewacin Najeriya ta samu zaman lahiya, Allah ka taimake shi ko ina yake. Ya Allah, muna roƙonka Allah, wannan gwamnati ta Bola Tinubu in za ta gyara ta yaƙi 'yan ta'adda, muna roƙon Allah ka taimake su. Ya Allah, ka ba su nasara. Ya Allah, in ba su yaƙi, ya Allah, muna roƙonka, duk wanda bai da nufin a yaƙi 'yan ta'adda, ya Allah, muna roƙonka, in kujera gare kare ta. Ya Allah, ka nuna mana kafin zaɓe, Allah ka ɗauke shi mun huta. Mu wallahi babban buƙatar mu, sai dai in ba a samu ba to ya faɗi zaɓe, amma ba mu.